Jamhuriyar Nijar kuwa, a yankin Gaya, hukumomi ne tare da ƙungiyar Labo Citoyen suka yi wani aikin faɗakar da al'umma, musamman mazauna yankunan karkara, akan muhimmancin katin zama ɗan ƙasa a ƙoƙari da suke yi na daƙile rashin takardar da kuma yaƙi da matsalar tsaro. Kamar yadda ya zo cikin wannan rahoton da wakiliyarmu ta yankin Gaya, Ramatu Isa Wanke, ta haɗa mana.
Babban makasudin wannan shirin da aka sa wa taken haɗin kan al'umma shine wayar da kan jama'a kan mahimmancin takardu na shaidar zama ɗan ƙasa a wani mataki na yaƙi da matsalar rashin tsaro da yankin yake fuskanta. Alka Abubakar shine shugaban ma'aikata mai kula da ci gaban al'umma, ya kuma yi ƙarin bayani da cewa.
Shi a zo a tattauna da mutane kullum yana da wani ƙaruwa, saboda ɗan adam kullum yana so lokaci zuwa lokaci ana zuwa ana tattauna da shi, ana gane ma juna. Ka san yanzu tahiya ce sabuwa wanda ake ce ma refondation. Kamar ana so duk ɗan ƙasa ya san shi ɗan ƙasa ne, kuma menene ya cancanta shi ya yi wanda zai sa ƙasar nan ta ci gaba. Misali, ya kamata mutum yana abin da aka ce doka ne, mutum kana kiyaye shi.
Galibin mutanen da ke rayuwa a cikin ƙauyuka dai ba su damu da yin katin zama ɗan ƙasa ba. Hasali ma wani ko takardar haihuwa ba shi da ita. Wannan matakin na faɗakarwa zai ba wa mutane daman sanin muhimmancin takardu. Mai martaba Sarkin Gaya Ruman Musa Gani ya yi bayani da cewa.
Carte d'identité kin nan zama aboki ne kuma zaman ɗan ƙasa ne. Ko Allah ya sa polis ya gamu da kai da ya tambaye kai ina zaka, kake wuri kaza, ina katin ka, shine zaka nuna. A lokacin zai san ina kai na ina ne, kai na ina ne, kai na ina ne. Kun ga nan mutum ya kiyaye da wasu tambayoyi. Amma baka da kati, nan muna bisa kan iyaka biyu, ga Benin ga Najeriya, ba iya gane kai dan ina ne. Don saboda wannan, don Allah don Annabi, muna kira ga al'umma na Niger da departement Gaya, mutane su yi ƙoƙari su yi kartikin nan na identité, don saboda ku ne muke wa gudu, paske muna so kowane dan adam na Niger an tambaye shi kati ya gwado shi don saboda lahiyan jikin shi.
Na da yi ƙoƙarin tuntuɓar mazaunan ƙauyen waɗanda sun ka samu wannan faɗakarwar ta hanyar wayar talfo, kuma Mai Kifi za ku sance da Feti Musulmi sun yi mini bayani akan yadda suke kallon wannan faɗakarwar da an kai musu.
Mutane su taru su saurare shugabanni, su saurare jawabinsu, kowa ya yi magana, a maida ma magana ma juna, abinda baka fahimta ba a fahimta sheka, abinda ya daure maka kai, kai tambaya a baka ansa.
To ni da kaina dai Ramatu, yau na yi niyya in ta yi maganin fara yin takarda. Tun da na tabbata da maganan ga da sun kawo da maganan gaskiya na sun kawo. Ni da kaina akwai takardu daban da kuma ina da niyya yau in na shigo a garin Gaya in nemo takardar nan.
Ƙarshen rahoton kenan.
Kuma hukuma ma da suke zuwa suna ajiye kattun banza a cikin gidan yari suna ciwa gwamnati abinci, duka wannan rashin tunani ne. Wannan guraren noma da aka mallaka na faɗin ƙasa na Nijar, duk nan ya kamata a kai su a ajiye su a gurin su noma abincin da za su ci kuma su riƙe ƙasa. Iya adadin shekarunka, iya adadin nomanka. In gwamnati ta ga cewa aikinka ya yawaita, in lokacinka ya yi, a sallame ka, a ɗan baka ɗan wani jari a ce ka je ka kama sana'a. Amma in ka saki ka dawo, kaga dai aikin badala da aka yi anan, wallahi sai an linka maka. Sai ga jama'a suna zama masu albarka. Amma an kai mutum iya cewa zai dawo ya ci gaba da aikinsa, wa har mutum zai hudo shi a bar masa wannan ɗakin gurinsa ne, wannan gurin kwance, wai a bari nan da sati zai dawo. Duka wannan ƴan uwa musulmi wallahi rashin tsari ne. Duk a yayin da aka yi tsari, wanda suka yi laifi a bar shari'a ta yi aiki a kansu, sannan kuma ya zamanto gwamnati tana ainihin amfani da waɗannan bayan Allah wajen kawo ƙasa wani abu da zai ƙarar da ita. Ba wai su za a ringa ɗaukan abincin ƙasa ba ana kai musu ba, a'a, su ringa noma abin da za su ci kuma su riƙe wasu bayan Allah da suke zalunta har wannan laifin ya kai su wannan gida. Wannan zai sa ka ga yawa yawan masu laifi su karanta, sannan kuma sai ka ga yawa yawan su wasu dama babu sana'a ne. To wani an koya masa noma kenan, wani bai da jari, wannan zaman da zai a gidan yari zai samu jari a ce to duk shekara an yi noma ga abin da ake hudda maka, ana sallama ka, to ga abin da za a iya baka a gwamnatance, je ka kama sana'a da kaga ka iya. In kuma kaga cewa baka da sana'a, to kowa a buɗe take, ba dan kaso ba ne kai, ka zo kai noma za a biya ka. Amma dan Allah zaka dace a irin gidan kasan da magarar akwai sama da mutum 1000 guda, mutum 1000 a aje, Kuma ana jira kullum sai an kai musu abinci. Kuma a hannu guda haka ma baya gyara su, domin duk ayan da ka riƙe ƙato shekara 3, shekara 4 bai aikin komai, in ya huto tuni ya riga ya samu matsala, tuni ya riga an kasalantar da shi, ba zai zo goye wani aiki na wahala. Amma kadiba ƙasashen da suka shiga ba, ƙasar China, yawa yawan ma'aikatan da ake kawo da ƙasar China 'yan gidan kaso ne ake kawo mana nan, saboda bisu ɓace a duniya. An kaka nan duk inda ka je an san ka, a zo a sake ka a nan, ka zo ka yi bauta ta ƙasa, ana hudda maka wani percentage a cikin abin da kake yi wa ainihin ƙasar aiki, kuma gwamnati tana amfani da kai. Sannan ka yi iya adadin shekarun wani, in ka koma shikenan ka zama ƴantacce, shikenan ka yi kasanka. Sannan idan an kama ɓarawo na wanda ya ci amanar ƙasa ko ya handamu dukiyar gwamnati, su ƙasar China kawai ba su da wani hukunci akan sa banda kisa, kuma kowa ya tsaya masa, wallahi sai an kashe ka. Sannan abin da ya fi komai mamaki, kartushin da za a halbe ka shi ma kuma iyalan gidanku sai sun saya. Gwamnati bata asara. A cikin asusun gidanku za a zo a ɗauko a ce to za a kashe ɗan gidanku, babanku ne, wanku ne, ƙananku ne, hukuncin kisa rana kaza ya hau kansa, maza maza ku kawo kuɗin kartushin da za a halbe shi. Ba shawara ba ake ba ku, umarni ne, kuma dole ku kawo kartushin kuma a sa a halbe shi, kuma abin da ya sata kuma a mero shi cikin baitul malin ƙasa a yi wa ƙasa aiki. Shi yasa kake gani duk duniya babu ƙasar da take da ƙarancin azzalumai masu sata a ƙasa saboda ƙasar China. Ba shari'ar Allah suke ba, amma sun ɗauki wasu ababe wanda suke gyara su a cikin rayuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mutane na, ina muku fatan alkhairi.
Nijar. Ke ba ki da hankali. Da shinkafan mu muka yi noma, soja aka ci da ubanki da uwarki. Kika ɗauke mu iska. Ha? Sai kin ta Nijeriya in banza sun waika muke ƙwaƙwalwa, kin zama karya.
Gaskiya.
Elbauta ko.
Wai ki ce wai sai ba Muhammadu
Ina zuwa. Bari in ga miki abin da bakin labari yana. Irin ta kare ba ta biri ba ce, kan kare ya tsuguna ya tsari, biri ya tsalle ya katanga. Nijeriya da suke tamaka gobra, uban waye kai kota? Ha? Tafawa Ɓalewa ne.
Eh, kware ku.
Usman Dan Fodiyo ya kai Adarawa suka koma 'yan Zamfara. Kan giwa Arawa 'yan omu.
Wai ta ce ba ta ƙara mata ni waƙa. Ke kin ma isa ki ci gana.
Ke kin iya waƙa ne?
Wallahi.
Karya. A karya. Mu dafa Qur'ani. Duk waɗannan da kike tamaka da su masu neman kuɗin, masu film, wani waƙoƙi. Ba wanda bai taka ki ba, karuwa. Allah ne miki albarka.